Fitacciyar jaruma a masana'antar shirya fina-finan Hausa da Kannywood wanda take fitowa a matsayin uwa a yanzu, wato Saratu Abubakar Zazzau, wacce ke amsa sunan Dr. Grema a cikin shirin na mai dogon zango na Kwana 90 da ake haskawa a tashar Arewa 24. Ta shawarci 'yan mata da suke da ra'ayin shigowa harkar fim da do Allah idan dai har ba su shigo din ba sai haƙuri su yi abin da ya kamata da zai kyautata rayuwarsu, domin ko shine abu mafi a'ala a tattare da su ba shigowa harkar ta fim ba. Saratu Abubakar Zazzau dai ta bayyana haka ne a yayin wata tattaunawa da kafar watsa labarai ta Aminiya suka yi da ita da kuma suka wallafa a shafukansa na intanet. Saratu Abubakar ɗin dai ta ce idan ma har ya zama lallai tilas 'yan mata masu ra'ayin shigo harkar fim ɗin sai sun shigo, to do Allah iyaye su zama jagororinsu su kuma tsananta wajen sanya idanu a kansu, domin kada a garin neman gida a rasa ido. Da'awar ta kuma dai ta yi daidai da ta furodusa Abubakar Bashir Mai Shadda, wadda kamar yadda tashar Na Gudu TV muka taɓa kawo muku a lokutan baya, ya bayyana yadda yake fuskantar takura daga 'yan mata da suke yawan bibiyar sa da neman son shiga harkar ta fim ɗin, wanda kamar yadda ya bayyana a lokacin waɗanda suke cikin masana'antar ma sun ishe su, su ma kuma duka fata yake musu samu mazaje su yi aure. Mun ɗauko muku wani ɓangare na tattaunawar da kafar watsa labarai ta Aminiya ɗin ta yi da wannan jaruma. Bayan shi ɗin kuma za mu ƙara muku da wancan furici na Abubakar Bashir Mai Shaddan dan da ya zama matashiya a ƙara ƙarfafa zancen nasu duka biyu, daga jaruma zuwa shi kuma mai shirya fina-finai.
'Yan mata masu shiga harkar fim ko masu son shiga harkar fim, in ba su shigo ba kar su shigo. In kuma dole dole sai sun shigo, to iyayensu su yi masu rakiya, su tabbatar da sun danƙa su a hannun nagari wanda zai dinga kula da shige da ficensu a location da tarbiyyarsu.
To, da farko za mu sauƙi fara da gabatar mana da kanki.
Ni dai suna na Saratu Abubakar Zazzau, wacce aka fi sani da Dr. Girema a shirin Kwana 90.
Shin akwai wasu nasarori da kika samu ne a dalilin fitowarki a shirin Kwana 90?
Kwarai kuwa, ai a fitowa ta a wannan shirin Kwana 90 ta buɗe min hanyoyin nasarori sosai ma, wanda da a baya ma ban samu ba, kuma na daɗe a harkar ban samu ba. Kuma ya taimake ni a sana'ar da nake yi bayan fim, saboda kaga ba fim kaɗai ba ne sana'ata, ni 'yar siyasa ce. To a nan ma ɓangaren ya taimake ni sosai, saboda idan muka je taro ma sai kaga wanda ya fi ni mukami da sanarwa, amma ni ake kallo, ni ake ma ihu, ni ake so in fito in yi magana. To kaga dalilin wannan fim ne na 90 Days. Kuma duk wanda zai kira ni da suna, an manta sunan baya, sunan yanzu ake yi. Datta Girema ina AVN, Datta Girema ina Yasmin, Datta Girema kaza. To ka gani ai an manta sunan kowane fim, shi kawai ake magana.
To, akwai maganganu na cewar matan fim ba sa son zaman gidan aure. Me za ki ce game da wannan?
In dai ka ɗaukaka an san ka, to abu ƙiris ake jira a ce kayi, a ce kaza. To ana sakin aure a ko'ina. Kuma ina mai tabbatar maka da cewa duk duniya, ban cire maka kowa ba, babu macen da za ta so ta aure a sake ta. Ina gaya maka har raina ne, kuma mata da gaske ne. Amma ka san ana cewa wani ke ɓata wani, amma wallahi babu macen da za ta yi aure ta so a sake ta, musamman mu 'yan fim da Allah ke mana alfarma mu auri mutanen kirki masu kuɗi. Me za mu nema? Masu tarbiyya, masu mutunci. Sai dai in ba yadda muka iya. To da zaran mun fito sai a ce ai ba ma zaman aure. Kuma idan aka duba a yanzu a Najeriya zawara dubu nawa ne, an ma san da su. Amma yanzu a 'yan fim ai za ka irga matan da aka saka. To ai mu ne aka sani. Don haka ni bana magana ma akan wannan abin. Allah ya sani, ya san zuciyarmu, kuma mu muna zaman aure har ga Allah. Wanda zai aure mu ya aure mu tsakani da Allah, ya sa a ran shi za mu zauna. To yawan ma magana da baki yakan sa wani abu ya faru, don wani ko alheri ka faɗa sai ga abu ya lalace. Amma mu ba a barin ma mu zauna, ai ta cewa Allah sa ta ba za ta zauna ba. To wani bakin shi ma bai da kyau, ba zai ma bari ki zauna ba. Amma mu 'yan fim muna zaman aure.
To, a ƙarshe menene babban burin Saratu Abubakar Zazzau a nan gaba?
Farko burina dai a rayuwata ni in samu miji mai aure. Idan ban samu ba a harkar fim in fi haka. Ko ba haka ba, ka san shi aure lokaci ne. Amma ni kullum a raina shi nake samu, shi nake sa Babban buri na, saboda yanzu duk wata ni'imomi daidai gwargwado dai da Allah zai ma mutum ya mun. To kuma me za ka nema? Ai kawai ka nemi ka je ka duƙufa ka nemi gaba. Gaba shine lahira. To in bai samu ba, to in fa haka.
To tun da ke yanzu ke riga da kin shiga masana'antar har kuma kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu, wane kira kike da shi ga mata masu tasowa da suke da ra'ayin shiga harkar fim?
'Yan mata masu shiga harkar fim ko masu son shiga harkar fim, to ni dai tuni ra'ayina da aka tambaya, in ba su shigo ba kar su shigo. In kuma dole dole sai sun shigo, to iyayensu su yi musu rakiya. In sun musu rakiya, su tabbatar da sun danƙa su a hannun nagari wanda zai dinga kula da shige da ficensu a location da tarbiyyarsu. Amma a ra'ayina ne ma kawai su yi zaman su yi aurensu ya fi.
Ka gani yanzu Abubakar Bashir Mai Shadda, ni yanzu ka ɗauki daga layi na ma gaba ɗaya na je na sa sababbin yan matan fim a fim ɗina.
Me dalili?
Yan cikin ma ni addu'a nake rabin su su yi aure. Ka gane me nake nufi kuwa?
To kaga kenan ka daga cikin wanda ake ganin ba kwa so ku dinga ɗauko sababbi su da suke.
Shi isa na faɗa maka na ce maka ba na ɗauka, saboda kusan kullum a wayata da nake amfani da ita da layi na na office ina, kusan kullum ni an maida ni ma kamar me zan ce maka, kowace mace ta za tana so ta shigo fim Mai Shadda za ta tuntuɓa, kowace mace tana shigo ta shigo fim Mai Shadda za ta tuntuɓa, kowace mace tana so ta shigo fim Mai Shadda za ta tuntuɓa. To abun ya zama mun kamar me ya zama mun kamar canka caka zan ce maka. Ni kuma wannan sana'a da ka gani, ni sana'a na ɗauke ta, ba wai wasa na ɗauke ta ba. Duk duniya babu abin da na fi ƙauna kamar fim, ba kuma abin da na fi so kamar fim, kuma babu sana'ar da nake yi nake jin daɗin ta hankali na kwance kamar fim. Saboda ni na san a cikin sana'ata ni halaliya ta.
To kana zargin su wayannan sababbin da suke shigo wataƙila ba sanin iyayensu ne, shi yasa kuka dan dakatar da su irin wannan sababbin kuke sa wanda suka sanatin da?
Wannan kai ka faɗa haka. Ni dai abin da na faɗa shine ni dai a matsayina na mai shirya fim, ni mai Ni na daina sa sababbi.
Ka daina sa sababbi. Ai baka faɗi dalili
saboda ai ga dalili na, ai zan faɗa katse ni.
To bismillah.
Dalili na shine abin da na faɗa maka, ni ba zan ci gaba da alhaji kawai ko abin tun yana tun za ka yi ɗaukar sa kanka ma har sai ya shawo maka. Saboda a rana sai ka ga mata 50 sun kira ka, wasu suke kasa kasa a fim, wasu su yi maka magana ta WhatsApp, wasu su zo office su same ka, wasu su bi ta hannun abokananka, wasu su bi ta hannun iyayen gidanka. Kullum a sasa a fim, a sasa a fim, a sasa a fim, a sasa a fim, a sasa a fim. So ni yanzu shawarar da nake ba da, duk yarinyar da na ga ta zo ta shiga cikin fim, shawarar da nake bata shine ke ki je ki karatu. In babu karatu, in kin san kina da miji, ki je ki aure. Kin ga waɗanda muke tare da su a cikin nan wajen, wallahi Allah su ma fata muke Allah ubangiji ya fito musu da mazaje su samu su yi aure. Kullun shine addu'a da muke
Wato kai ka fi so su je su yi aure su shigo wannan harkar.
Yawwa.
Shine dalilin ka.
Ni na fi so su je su yi aure duk yare, saboda abin yayi yawa.
To ai wasu sun yi auren ne suka fito kafin a samu wani namijin, shine ake dan neman abin yi.
To lalle sai harkar fim za su zo su yi dukkan sana'o'i nan da yawa. Me yasa su yi fim?
To ai san wataƙila ta fi kawo kuɗi da wuri ne.
A'a, kakka ce harkar fim ta fi ka kuɗi, babu dalilin da yasa a ce wai kawai duk macen da ta gama abin da take kawai sai zo ce ita fim za ta zo ta shiga. Ai ba daidai ba ne ba.
Mun gane.
Lalle sai harkar fim, ba ga harkoki nan da yawa ba, ki je ki shiga harkoki da yawa ba, duk ga suna.
To ai idan Mai Shadda bai sa su ba, akwai rago masu shirya fina-finai za su
To me yasa ba sa tuntuɓar, sai dai kullun su dinga zuwa suna tuntuɓa ta?
Wataƙila an ga ludayinka yana kan dawo ne.
Ba magana ludayi na yana kan doba ne, ni magana ce ta gaskiya, sai na faɗi gaskiya fa. Yawa, duk kuma macen da ta zo ta same ni, na tabbatar yanzu wasu matan za su ji wannan hirar da nake. Zan kuma gaya musu dan Allah dan Annabi su taimaka mana su je su yi aure ko su je su yi karatu. Wallahi waɗanda suke cikin masana'antar masu yawa. Akwai wurare da yawa da idan ka je zaka ga ƴan mata da yawa, sai ka da an ce maka DMP ne, wallahi ni duk ban ma san su ba. So abin yayi yawa, yayi yawa, yayi yawa. Ya kamata iyaye lalle lalle ku lura. Kawai kawai daga aiki ta ce tana son fim, ko kuma a kawai ai shikenan ki zo ki shiga fim.
To amma kuna da ƙungiya, ai nake kuna da ƙungiya, matsayin ka ba aka iya zama ku zauna a ƙungiya misali.
Ba kai Ita ma ƙungiyar tamu duk abin da baka tunani tana yi, duk wani abu da baka tunani ƙungiyar mu tana yi na a daki ƙoƙarin daƙile wannan abu.
gurin a gyara Yawan shigowar.
Akwai yaran da su shigo ana daƙile, ana katse abin, ana datse shi sosai. Ita ƙungiyar tamu ita take wannan ƙoƙarin ma kuwa. Saboda abin yayi yawa ne, ba za ka gane yadda abin yayi yawa ba ne.
Abin yana ɗan damun ka wataƙila.
Yana damuna ba ƙaramin damuna da kaga yarinya ai karama ta zo su take ta shiga fim.
yawan ganin yara, ƙananan yara sun taho sun shigo.
Kuma na ci su taimaka na ci kullun cikin blocking ɗin waya, kullun cikin blocking ɗin lambobi. Wata ma a WhatsApp za ka ta maka magana, ai wallahi na samu lamba wai ka ne a waje kaza, waye waye kaza kaza. To kaga irin wannan abun mu duk ba shine abin da muke fata ba. Abin da muke fata su ne waɗanda suke cikin ma, duk wacce Allah ubangiji ya fito da miji ta aure, muna musu addu'ar Allah ubangiji ya ba su mazaje wanda za su zauna, ba wai ki aure shekara 1 shekara 2 ki fito ba.
To ai muku
Muna fatan ki auren dindindin waɗanda suke ciki ma mu addu'ar da muke musu.
To ku Mai Shadda, ku da kuke ciki mana, ku aure su mana.
To ai in zaka aura mace nawa zaka aura? Kowa sai aure kowa, in ko ka ko duk wannan fim da ka sani ya auri mace huɗu, mace huɗu. Akwai fa 'yan matan fim da yawa.
Eh, ba gane nake nufi ba. Ai, ba a yawan ba kwa yawan auren cikin 'yan uwanku 'yan fim ɗin.
Ba fa waɗanda ake
Ai abin da ake muku kallo kenan, tunda kuna ta so su yi auren nan, to kuma ku ringa aura mana.
Eh, ya kamata, amma dai ni ban san dalilin da yasa, tunda ni ban san dalilin da yasa a ce wai dan fim bai auri dan fim.
Kai dalilin ka daban, wataƙila dalilin wancan.
Ni dalilin, maybe dalilin da zai sa wancan ya ƙi daban, wancan dalilin da zai sa ya ƙi daban. Amma ni dai kullum abin da nake faɗa shine waɗannan 'yan matan fim da muke tare da su, wasu ƙannan mu ne, wasu yayyin mu ne, wasu iyayen mu ne. Kuma dukkan abin da zamu so ƙannan mu da 'yan uwan mu da iyayen mu, duk shine abin da zamu so musu. Wallahi kullum fata na shine yau jarumar fim ta ɗan fito, ta ɗan fara fim, aka ɗan santa ɗaya, biyu, uku, Allah ya fito mata da miji ta yi aure. Wallahi kullum ni shine fata na, kullum shine fata na ni a cikin masana'antar fim. Kuma akwai waɗanda ni fa ina zaunar da su sosai in musu nasiha akan ya kamata idan fa kun samu mazaje ya kamata ku yi aure, saboda abin nan ba da woma ake ana yi ba. Akwai waɗanda yau misali yau kin zo an yi fim yau, a gaban ki nawa ne suka zo, nawa ne suka zo, kuma a gaban ki nawa ne suka zo Suka tafi kina kallo.
suka tafi.
Nawa ne suka yi amfani da damar su kina kallo, nawa ne suka yi wasa da damar su kina gani misali. So da kasan ita rayuwar ya mace ba kamar rayuwar ɗa namiji bace.
Haka.
To wannan.